A kamar yadda kuke gani, wannan wata cibiya ce ta fasaha inda wato Tchiani ya ziyara domin wato ya siyo makamai dai da sauran wasu abubuwa da kuma inganta tsaro dai a Nijar ɗin. Amma dai bari ku ɗan ji yadda abin yake.
Wai sharar la famille, zuwan babanmu mai albarka Turki Tchiani kenan. An yi signer accord da dama, to muna roƙon Allah ku yi addu'a 'yan uwanmu, Allah ya sa a ce ba signer ba ne aka yi a zo a yi watsi da abin. Allah sa a yi aiki a aikace domin ci gaban ƙasanmu. Amma wallahi in gaya muku, wanda bai sani ba ya sani, zuwan wanga latijan Turki ya ta yayi an yi signé da kowane minista ya yi signé domin a zo a kawo harkoki na ci gaba cikin Nijar. Ya ba ministoci dama sun zamana da ministocin Turkiyya. Kai la famille, sai dai wanda ya ji, wallahi sai dai wanda ya ji. In dai an yi aiki da abin da aka yi sun yi Turki, to ina mai tabbatar muku da cewa nan da shekara 2 ko shekara 3 Nijar za a ga wasu abubuwa sun sake. Wallahi za a ga wasu abubuwa sun sake. Kenan mu muna roƙon Allah, Allah sa a ce ba an yi abu bane a rubuce, to mu mu gani a aikace. Roƙon Allah da muke yi. Partager la direct. Allah ya taimaki Tchiani, Allah ya kare Tchiani da makarraban shi domin su ci gaba da kankaro ma Nijar mutunci.
A to wannan dai kuna ji ɗaya wato daga cikin 'yan Nijar ɗin ne inda yake zance cewa Allah ya sa dai wannan ba propaganda ba ne, akan cewa Tchiani yana yin iyaka ƙoƙarinsa, amma ministocinsa duk sun tsaya suna ta maganganu dai ba wani abu a ƙasa har yanzu, inda ya ƙara da cewa nan da shekara 4 insha Allah za a ga ban mamaki wato a Nijar ɗin, inda yake wa wato Tchiani fatan alheri da irin abubuwan da yake yi da kuma irin shige da fice da kuma yake yi don ganin cewa dai abubuwa sun yi kyau da dai sauransu. Mu ma muna yi wa Tchiani addu'a da irin waɗannan tafiye-tafiye da yake, Allah ya bashi sa'a. Irin waɗannan abubuwan da muke gani gaskiya abubuwa ne da in aka yi haƙuri nan gaba za a ji daɗi, saboda muna gani komai abu da ake yin sa ba a duƙunƙune ba. Muna zuwa muna samun labarai muna kawo muku, shi yasa muke gaya muku partager ɗinku shi zai sa ku dinga samun irin waɗannan bidiyo. A to don haka muna godiya da irin kulawa, so ku mana sharing ɗin wannan post ɗin, kuma na partager, saboda 'yan Nijar da kuma ma ba 'yan Nijar ba duk su ga irin ƙoƙarin da wato Abdurrahman Tchiani yake yi, saboda ba kowane gidan TV ba ne ba za ka ga ya fito yana nuna irin jajircewar Abdurrahman Tchiani. Wasu ba ma sa so a nuna su. Ku da kuke so ku ci gaba da mana sharing, ku ci gaba kuma da yi mana liking. Allah ya sa mu dace a misima.